أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin matsarmama ko maɗaciya. Maɗaciya wani abu ne kamar yadda muka sani mai ɗaci wanda yake a idan an ci abinci an ce yakan ɗigo ma abinci ya narke, kamar yadda wasu ke faɗa, wasu daga cikin masana. Ga abin da Shafi Gani Annabi da si yake fassara mafarkin maɗaciya ko matsarmama a cikin littafinsa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 346, babu mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa matsarmama a cikin mafarki ko maɗaciya ganin ta yana yin nuni a bisa cewa haƙiƙa wasu abubuwa na baƙin cikinsa zai wuce. Idan mutum yana da wani matsala da yake fama da shi na jinya ko na makamancin wannan ko wani abu na hassada, to insha Allah zai wuce. Idan mutum ya ga jininsa watan ya haɗu da matsarmama, to lallai wannan yana nuna cewa akwai ɓacin rai da zai same shi. Wani lokacin kuma akan nuna cewa matsarmama dai ko maɗaciya wani abu ne na farin ciki ko abin da zai sa a yi dariya ko na makamancin wannan, ko kuma wani kayan ala ne Allah zai mallaka wa mutum wanda zai ji daɗin sarrafa al'amuran rayuwarsa da shi. Jama'a, mafarkin matsarmama ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, ta haka za a iya gane zai zama alkhairi ko sharri a gare ka. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.